Da na zo gurin sannan tun da na samu haɗuwa da shi, babban abin da na buƙata kawai a gurin shi ya sa ni ko kuma ni number one, ɗaya daga cikin masoyansa. So ne ya kawo haka. To ina so ya jaddada ni cikin masoyansa na North East ma, ya zama ma kusan ni ne shugaba. In ya kira ni da haka, gaskiya na ji daɗi. Ina son shi don duniya ta sani, shi ma ya sani. Wannan shi ne fata na daga shi ke.
Sannu ko sannu da zuwa. To, CDS yana godiya, ya ce mu zo mu tare ka kuma a yi maka godiya na musamman. Yana godiya ƙwarai. Wannan abu da ka yi ba shi kai ka martaba ba, ka martaba sojojin Najeriya gaba ɗaya wanda yake shugabanci, kuma har da ma Najeriya gaba ɗaya.
Ba komai ba ne illa ganin namu ya samu ci gaba da muka samu a arewa. A matsayin na ɗan North East, ya yi ayyuka kuma da yawa kafin nan ya zo wannan mukamin. Ya yi aiki a Borno. Na san shi ba yau ba, ina bibiyansa a social media. Shine na ga ya kamata zan yi tattaki zuwa nan Abuja. To shine ni kuma wannan ya ja hankali na cewa bari na gwada ne kuma zuwa gurin wani mutum saboda in taya shi murna, in jaddada baya na a gare shi. Wannan shine babban abin da ya kawo. Gaskiya na ji daɗi sosai saboda abun ne ina yin shi wasa-wasa, kamar zan yi kamar bare yi ba, kamar zan yi kamar bare yi. Idan na kawai na gani a Abuja. To na ji daɗi sosai gaskiya, bayan matsaloli da na samu a hanya wanda nake tunanin ma watakila ba zan samu isowa ba. Daga baya kuma Allah ya kawo ni. Daga tafiya ko da mota mutum ya yi, ana samun problem a hanya ne ko balle da kafa, kuma tafiya ne na kwanaki da yawa. Na ɗan samu matsaloli gaskiya, kamar guda ɗaya ko guda biyu na ɓarayi haka da wasu abubuwa da na fuskanta. Ma'ana kamar na ɗan haɗu da wani problem na biri, na wani babban biri wanda gaskiya ban yi tunanin ma ko zan rayu ba. Daga baya dai Allah ya ƙwace ni, addu'o'i suka ƙwace ni daga hannunsa cikin dare, tun da already ina kwana ne a daji. Duk inda dare ya mun ko zan kwanta. To wani guri zaka kwanta a wurin da baka san ma me a gurin ba, kuma da dare, cikin dare sai kaga wani abu ya faru. Wani babban biri ya fito, muka dai dan taba da shi, da ina da kare a lokacin, kare ta haushi, biri ya zo shi dai. Daga baya Allah ya taimake ni na gudu. Don idan muka tsaya daga ni har karen bara mu sha, tun da babban biri ne sosai gaskiya. Jos na bar Jos na zo na haɗu da barayi nan ma, amma suka gani na tafiya da dare, misalin kamar ƙarfe 1 da wani abu ne lokacin. Ina neman dai wani ɗan ƙauye wanda ran kwana a gaba, ban samu da wuri ba, har na zo na haɗu da su suna aiki, suna haska ni daga nesa. To ban tsaya ba gaskiya, na so ni so na same su, suka ce na same su sun tare mota guda ɗaya a gurin. Suka ce wannan waye ne? Suka ce okay, ashe sun gani a social media, ni ne wanda zan je Abuja da kafa. Gun waye zan je? Na ce gun wannan bawan Allah zan je. Me zai kai ni? Faɗa gashi gashi abin da zai kai ni. Suka ce to kwanta a ƙasa. To da na kwanta, already abun yana nan a gabana ne haka kamar yadda ne hangen nisan nan. Da na kwanta sai na mai da abun ta bayana haka, sai na kwanta a ƙasa. Da na kwanta a ƙasa kuma sai suka ce dole sai na mai da abun ta gabana na kwanta a kansa. Sai na ce gaskiya ni baran iya ba, baran iya haka ba. Suka dai suka yi, ban yi ba, sai suka fara duka na daga cikin su. To ina da kare, suna duka na, kare kuma sai ya fara haushi yana kawo cizo. Kawai suka buge karen kawai, a nan ya mutu. Suka karɓi gari, suka ɗan karɓi wasu kuɗi da wani waya na, suka ce mun to na tafi. Ce da wannan ma ya faru da ni a hanya, tunda hanya ce nake tafiya kawai, challenging kala kala, babu wanda ba za ka samu daga wurin mutane, kowa da abin da zai faɗa a kanka, wani kuma zai faɗi alkhairi, wasu kuma za su faɗi sharri. To wannan duk bai dame mu gaskiya. Gaskiya na samu taimako. Don taimakon da na samu ma gaskiya ban taɓa tunanin zan samu taimako haka. Wannan mutumin yana abubuwa, na bin shi a social media daga lokacin da ya hau zuwa yau, yana abubuwa wanda to ai ba ɗan siyasa ba ne shi, amma abubuwan da yake yi na ci gaba ne wa mu Najeriya ne, musamman yan arewa. To wannan wani abu ne wanda ya kamata jama'a su sani. To hikima na na tahowa da kafa shine idan duk garin da na zo ne zaka gani bana gaban kirjina, baka san shi ba, in baka san shi ba ma da in ma ba gani a social media ba dai zaka tambaye to wannan din waye ne. Sannan kuma daga baya zaka bincike wannan din waye ne, me yayi wannan zai mun wannan abu. Ka neme sanin sa zaka san abubuwan da yake, wanda kuma ni haka ne shine buƙata. To na samu taimako daga gurin wasu mutane fiye da yadda nake tunani gaskiya. Don dai wahala in zo gari, in dai garin mai dan girma ne, ba wasu state ba, ko dan ƙaramin gari haka na samu a ce har na wuce babu wani wanda ya biyo ni da ruwa, wanda ya tsaya yin interview ina, wanda ya tsaya ana dai jinjina nawa. Akwai inda ma kafin na zo ni zan zo samu an taro ana jira na ma, a zo a bani abinci, a bani ruwa, a dai mun addu'o'i gaskiya. Don addu'o'in wa'annan addu'o'i su ne suka ci gaba da kare ni, Allah yana kare ni. Da gaskiya ban taɓa tunanin zan same shi ba.
Wanda ma mutum mai shekaru irin nawa ya yi kaɗan da ya samu wannan tarban in dai ba don wannan dalilin ba. Na samu karɓa gaskiya, an ɗauke ni kaman wadda dama ni sun san ni, kaman wadda dama ni nasu ne. Aka ɗauke ni aka je aka ajiye ni a guri mai kyau. To na samu abinci mai kyau, na samu. Yanzu duk wanda ya ganni yanzu daga hanya ta na tunda ana interview na zuwa yau ya san da dole na samu dan kulawa, na samu kulawa da dan ƙaramin lokaci wanda Allah ya canja. An tura likita ya duba ni, an kawo ni guri mai muhimmanci wanda ya girme ni, gurin ya girme wani hankalin mutum ma ya gani gurin ɗin ya manyan mutane. To na zo na samu sauka a gurin, sannan an ban abinci